Sunana Salih Muhammad Sabit. Ni dai haifaffen garin Gombe ne, da unguwa wanda ake kiranta Nasarawo. Sannan na yi karatu da ne na Alƙur'ani, wanda ina ji a kan shi ne aka fi magana a kai yanzu, a wajen shi mahaifinmu, wanda na yi karatun ne ta hanyar allo, ta inda a wajen shi na fara karatu. In kana kan cewa ban fara karatun da wuri ba, na kai wajen shekara 7 a duniya, saboda a irin wancan lokacin za ga sai mutum ya kai shekara 7 ake mai kaciya. To ba na mancewa ina suratul Qayyima, ko ka ce Bayyina a wata ruwayan, na zo wata aya da Allah ke cewa zalika liman khashiya rabba, ake cewa za a ma kaciya. To ka daidai lokacin yana nake iya tunawa kan cewa daidai wannan lokacin ne na fara karatu. Sannan kuma kusan na haɗa karatun ne ga baki ɗaya a hannunsa, ta inda ina lokacin ba na iya mancewa ba zan wuce shekara 14 ba haka, 13, 14. Ilimin tajawidi tun lokacin da nake karatu ina da sha'awan shi. Sai wata rana na ji wani makaranta an buɗe ana karantar da tajawidi, sai na je na shiga. To sai da malam yana karantarwa sai na ga ilimin yana da sauƙi kuma ya ban sha'awa, sai na ce ya ban lokaci. To sai ya ban lokaci, na kan je gidan shi na koyo. To daga nan sai na ga ilimin tajawidin ina so in faɗaɗa shi. Sai aka haɗa da wani malami ana ce mai Malam Rufa'i, Malam Rufa'i Uba. To sai muke zuwa, ya bamu lokaci wanda muke zuwa ranar Asabar da Lahadi da safe. Ran Lahadi muna wani tafsiri ne, karatun tafsiri, ranar Asabar kuma ana tatabiki na gyaran karatu. To ya muka ci gaba da yi a nan gun Malam Rufa'i. Daga nan kuma sai na ga kai ina so in ba wa tajawidin nan lokaci ne isasshe, duk wannan ya man kaɗan. Sai na nemi shawarin wasu 'yan uwa. Sai akwai wani ma Salisu Tukuntawa, sai ban shawara ya ce akwai wani wuri a Kura wurin su ma Suraka, inda kana so ka koyi tajawidi ka je ka zauna a wajen su. So sai na je na tare a wajen su, ta inda a nan na ci gaba da koyan tajawidi a shi wajen su ma Suraka. Sai na ji labarin kan cewa akwai wata jami'a a Madina. To sai na fara binciken yaya ake neman ta, sai na yi ta ƙoƙarin har haɗa takardu. To duk abubuwan da ake buƙata wanda ban da shi ne ƙoƙari ya zanto cewa na mallake su. Kamar da ina da certificate na secondary school, ina na diploma, irin su e-passport da shauransu duk na yi. Na tura duk inda ake turawa, in za a yi daura za mu je mu shiga a yi dauran da mu. Haka dai na yi wajen sau biyu ba a dace ba. Na uku sai na samu zuwa aikin hajji, sai na je na yi interview da su. To ko da aka saki admission sai suna na fito. To sai na tafi can, sai na je na yi digiri ɗina a can. To a can a wajen digiri ɗin, muna digiri a nan jami'a, to sai na ci gaba kuma da karatun Ƙur'ani a nan harami masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a can ma na yi karatu a wajen malamai wanda ba su gaza ina ji 10 ba na Ƙur'ani. Akwai wani Abu Rawaish, shi aka fara haɗa ni da shi, wani Bamisire ne, aka ce babban malami ne na karatun Alƙur'ani, yakan zauna a bayan limaman harami in suna yin sallah domin gyara. Da na je wajen shi sai ya ce min me nake so in karanta, sai na ce ina so na yi karanta Warsh. Sai ya ce to shi kenan, sai ya ban lokaci, sai na je na fara Warsh. Ina yin Warsh na yi ya kai izo 20, sai na ce zan canza, zan koma Hafs. Sai ya ce min to sai dai in dawo daga farko. To sai na dawo daga farko. To na dawowa daga farkon sai na ga cewa ya ci min lokaci, sai na daina zuwa wajen shi. Bayan nan akwai wani mutumin Magarib, mutumin Maroko, ana ce mai Dr. Usama Salim, sai shi ma sai na ce ya ban lokaci, sai ya ban lokaci, shi ma sai na karanta Warshu a wajensa. Sai wani mutumin, wani Shinƙiɗi, mutumin Burtaniya, ana ce mai Sheikh Mahjub Marabit, shi ma sai ya ban lokaci, shi ma na je na yi saukan Warshu a wajensa. Duk ina son Warshu, sai zanto cewa na kan fi yin Warshu. Bayan nan sai akwai wani mutumin Pakistan, wani ana ce mai Sheikh Abdulrahim, Sheikh Arrahimi, haka, Sheikh Abdulkadir Arrahimi, haka sai na je ne saukan Hafsu da Warshu a wajensa. Akwai wani Sheikh Ammar, shi kuma wanda na je na yi saukan Duri a wajensa.
Sai kuma sauran ƙira'o'i wanda su daman mun karanta su a jami'a an ɗariƙi Shatibiya, ƙira'atu saba'a kenan, wanda su wannan duk mun yi su a jami'a. Sai kuma wannan na cikin harami kenan. Sai a wajen harami akwai wani Sheikh Amin, wani mutumin Burma ne, wanda shi ma ya ban lokaci, shi ma na je na yi sauka guda shi kuma ta ƙira'an Hafsu a wurinsa. Sai kuma a daurori haka akwai inda muka yi Shu'uba da dai sauran dai ƙira'o'i dai, wanda kusan dai ƙira'o'in nan guda bakwai kusan kowace akan iya karatu da su, alhamdulillah. Musabaka a Riyadh, wanda ita wannan musabakan daman sun ware mata suna da suka samu ta suna ta Al-Itiqan, suna ita wannan musabakan. Ita ta sha bambanci da irin wannan musabaka da ake yi, saboda ita akan yi ta ne kamar jarabawa, a domin ana yi wa mutum ja 30 ne a cikin Ƙur'ani. Ja 30 nan kuma kowane ja za ka yi karatu fiye da rubu'i ɗaya. Sannan kuma malamai ne alƙalai masana Ƙur'ani wanda za a jere masu fiye da 10 duka a saka a tsakiya. To alhamdulillah muka yi wannan musabakan wanda na samu maki 96 a cikin 100. 96 a cikin 100. Wannan kuma abin da suka ce za su rage min maki saboda na yi karatuna da Warshu, asali ya kamata ne a rubuce zan yi da Hafsu. Babban burina a rayuwa, babu abin da na fi jin daɗi, na fi jin nishaɗi a ciki in ban da abubuwa wanda suke guda biyu a ciki. Ɗaya wanda na fi jin nishaɗi, ɗaya kuma wanda nake buri. Wanda na fi jin nishaɗi shine a ce yau rana ta fito kafin ta faɗi na samu wani lokaci na yi karatun Ƙur'ani mai ɗan yawa. Wannan ya fi mun komai daɗi, saboda ranar da aka waye gari ban yi karatu ba, in na haɗu da mutum gani nake kamar jin haushi na yake, kamar na mishi wani laifi ne. Wallantana kuma Allah. Sannan babban buri na shi kuma in ga kan cewa na ba da lokaci na ga al'umma, ina karantar da su Alƙur'ani ko ina ɗaukan nauyinsu suna yin karatun Alƙur'ani. Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تاتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين.
أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.